Zaman amana shi kan sa rayuwar ɗan adam jin daɗi. Zaman amana cikin lumana shi ne dacewa. Zaman amana shi kan sa rayuwar ɗan adam jin daɗi. Zaman amana cikin lumana shi ne dacewa. Da farko da sunan sarki tabaraka Allah zan sawa amana. Allah da domin dubun basira waƙa zan yowa amana. Nazarin da na yo akan amana zancen dubawa amana. Ku riƙe amana gida da daji al'umma duka ‘yan uwa. Salati Allah lunka gun manzo abban zara amana. Shi ne ya ce kowar riƙe amana baya hasara amana. A cikin koyarwarsa akwai amana in kun lura amana. Zaman amana cikin lumana al'umma duka bai ɗaya. Zaman amana ya yi ƙaranci in yau kun lura amana. Ka ɗauki amana ka ba wanda ka yarda da shi ya yi cinyewa amana. A cikin alamar munafuki amana ke zowa amana. Ba ta da kyawu tana da muni al'umma kwai gaskiya. Riƙon amana yana da kyawo sannan ga lada amana. Mu kau da kwaɗe mu riƙe amana kowa ya gada amana. Na kira aboki ko ku amini amana kun gada amana. Ku riƙe amana tana da kyawo zance na kenan. Akwai amana cikin abuta kar da mu yada ta amana. Akwai amana mata da miji kar da ku yada ta amana. Akwai amana yaro da magida kar da ku canye ta amana. Riƙon amana zaman amana shine dacewa. Na ƙara kiran al'umma don Allah Musa lura amana. Cin amana yana da muni sai fa Musa lura amana. Riƙon amana yana da kyawu in har mun lura amana. Da kai da shi da ita da su sai mu riƙe amana bai ɗaya. Zaman amana shi kan sa rayuwar ɗan adam jin daɗi. Zaman amana cikin lumana shi ne dacewa.